Tattauna kan shirinmu na Shata Ikon Allah.
To.
Kuma in baka manta ba, wancan karan muna magana ne akan wani kalma da ka faɗa na Turanci, intuitions, wato abubuwan da Shata yake faɗa ta tabbata. To, kafin in fara wannan tambaya, ina so ka gaisa da masu kallon mu tukunna.
To, masu kallo, masu saurare, ina yi muku barka da marece. Kuma Allah sa a yi lahiya a gama lahiya. Eh, insha Allahu.
To, mun gode. To, in ba ku manta ba, a farkon shirin mun faɗi tarihin rayuwarsa da gwagwarmayan da ya yi na ilimi da kuma rayuwar duniya da tafiye-tafiye da sauransu. Kuma Dr. Aliyu Ibrahim Kankara malami ne a Jami'ar Tarayya ta Dutsen Ma, wanda ya karanta geology kuma yana da doctorate degree a wannan bangare. Dokta, tambayar mu za mu ci gaba.
To.
Kamar yadda muka bari can, muna magana akan intuitions na Shata, wato abubuwan da yake faɗa tabbata, wanda har ka ba mu labari na zancen mutuwan Murtala, shugaban ƙasa.
1976 February da Murtala ya rasu ba?
Yawwa. Da kuma zuwansa ziyara wajen wani ɗan sarki a Kano wanda aka yi masarauta, ko?
Garba ɗan ɗan sarkin Kano Sanusi.
Yawwa, eh.
That was 1956. Da suka kai mai ziyara wani gari da ake kira Garki. Nan kan hanyar ka ta Hadeja.
Yawwa. To shine. To, bayan wannan ko akwai wani da za ka iya tuna wani abun da ya faru wanda yake faɗa ta tabbata?
Eh, abubuwa da dama Shata ya faɗi. Ai tun yana ƙarami yake nuna wasu abubuwa waɗanda ai na gaya maka, na ce ga annabawa akan kira su mu'ujiza. Su kuma kamar mutane waɗanda ba annabawa ba ne, su kuma ba malamai ba ne, akan kira wannan abun intuition da Turanci, amma ban san abin da zan kira shi da Hausa ba.
Eh, na fahimta.
Eh, tun yana ƙarami. Wato misali, lokacin da sarkin Katsina Sa Usman na Gwaggo ya rasu, kafin a yi naɗi, kafin a naɗa Kabir, ana zaune sai Shata ce masu Shehu Tsatso, "Ku tashi mu je mu gaida sarki." Sai Shehu Tsatso a nan Katsina fa, Nasara Guest gidan Sa'i.
Eh, na fahimta.
Sai Shehu Tsatso ya kada baki ce, "A'a, ba sarki ba, mu dai je mu gaida magajin gari, tunda ai sarki bai da rai." Sai ce, "A'a, ni sarki za mu je mu gaida." Sai ce, "To ai ba a naɗa sarki ba." "Ka dai ce mu je mu gaida magajin gari Kabiru Usman abokinka." Sai ce a suka ta gardama, "Ni dai mu je mu gaida sarki." Shikenan suka tashi suka je, yana ganin shi sai ya miƙe, shi magajin garin Katsina Kabiru Usman. Ya miƙe ya gaisa da Shata, sai ce, "Ah, sai Shata kuma yau kuma an tuna da mu." Ya ce, "To zo mu shiga cikin gida ka gaida mata na." Sai ce, "A'a, ni ba zuwa ne in gaida matanka ba, zuwa ne in ma albishir da ka zama sarki." To abin sai ya ɗaure mai kai, sai ce ga Hassan Ciroman Katsina yana tare da gwamnati, ga Lawal Kaita, a lokacin shine wakilin shugaban ƙasa Shagari a Kano, ga MD Usman wanda shine Inspector General na 'yan sanda na Shehu Shagari, duk a tsallake su a bani sarauta, ga su Kankiya Nuhu da Kankiyan Katsina, duk a tsallake su wallawa Kaita. Sai ce, "Kai ne dai sarki." To wallahi Shehu Tsatso ya ce mana 1981 lokacin da aka yi wannan naɗi March, suna Yamai, Niamey.
Eh, na gane.
Aka aika masa suka zo su taho naɗi. To kaga wannan wata magana ce, shi ma kanshi ne ma yake bai san Allah zai bashi ba. Ka gani? Kuma wannan waƙa da yake cewa, sai gwamna ya ce, "Tafi Daura ka shiga shirin mulki, Dan Musa." To ai kaga wata magana ce yayi dunkule. Akwai lokacin da sarkin Daura, bayan an naɗa shi cikin watan February 1966, sai ka san shi jika ne, ba ɗa ba ne, saboda ka san mahaifi ne bai yi sarauta ba.
Eh, na fahimta.
Ka fahimci magana?
Hakimi ne.
Daga kaka. Daga kaka ne lokacin da ya rasu ranar 22 ga watan February na 1966, shi sarkin Daura Abdulrahman. 24 ga watan February 1966, ranar Alhamis, sai aka naɗa Bashar. To maimakon a ba magajin garin Daura Umaru ɗanai, sai aka tsallake sai aka ba kakan. To sai wata magana ta taso ta abin da ya shahi dan me yasa za a bashi sarauta ba uban ba. To da aka yi ta hayaniya, su layin iyayen nashi, shi sarkin Daura Bashar, sai suka je aka yi takaddama. To sai a Abba Kyari, wanda shine gwamna na North Central State a lokacin, duk kasan Kaduna ce capital.
Don sannan ba a raba ba.
Eh, na fahimta.
Sai ya dakatar da shi Bashar. So da ya dakatar da shi, ana ta cewa ma za ma a cire shi, za a cire shi, ya aka yi aka sai aka yi shi can gidan gona ce ta Dabiran. Sai aka yi mai ɗaurin talala, aka riƙe shi nan wurin. Aka sa mai masu gadi, bai dai zuwa ko ina, ya kashe nan Dabiran ɗin nan. To ya Allah, za a bar shi ci gaba da sarauta, za a cire shi? Shi ma kanshi Sarkin Daura bai sani ba shi Bashar.
Ko shine inda Shata ke ce zani gidan gona Dabiran.
Yawwa, za ni gidan gona Dabiran.
To kafin mu ɗora, masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. Saboda haka ga kaɗan daga cikin waƙar Shata. Kasance da mu.
Daurawa Bashari Mamman Dan Musa. Gari korona habu Mamman Dan Musa. Gari korona habu Mamman Musa.
To madalla jama'a, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To dokta, ina jin ka.
Shikenan, yana zaune kawai sai Shata ya je. Yana zuwa ya faɗa mai, je faɗi ya gaisuwa, sai ce, "Ranka daɗe, albishir na kawo ma. Yau wace rana?" Sai Bashar Mai Daura ce, "Yau Litinin." Sai ce, "To nan da Litinin waccan ta sama, banda wannan mai zuwa, kwana 14 daidai, za a mai da kai kan sarauta." Mu da muka je gaisuwar Shata, muka je yi mai gaisuwar Shata da ya rasu, shi Bashar ke bamu wannan labari. Abun ya ɗaure mai kai. Ya ga gashi mawaƙi makaɗi, amma ya sunsuno wani labari daga gwamnati wanda shi sarki ne ya kamata a ce shi ya san wannan labarin, kuma kanshi ake zancen. Wallahi tallahi kwana 7, kwana 14 da ta cika, wallahi aka mai da shi. To ba da bayan nan kuma Alhaji Lawal Kaita, wanda ya gwamnan Kaduna, lokacin da aka yi kamfen, kasan sun yi hamayya sosai har abin ya kai ga batanci. Aka je ɗauri da sauransu, shi yana GNPP, su kuma suna NPN, wato ta farkon 79 zuwa 1983. To amma da aka samu aka yaƙo shi, aka ciwo kan shi, Bello Mai Tama, ministan ciniki, ya ciwo kai ne, ya aiki a marigayi Dauda Mani, ya je taho da shi, ce, "Ni ko na gaji da wannan shiga dawa da Shata ke, ya kamata ya dawo gida haka nan. Yanzu ya zame da shi?" Sai ce, "A'a, ni na san yadda zan da shi, ka bari zan je in horauto shi ya dawo gida." Ka gane, ya dawo gida, ya baro GNPP ya dawo NPN. Yana zanna gida, ya je same shi a zaure ana faɗin ce, "Taso mu je." Ya miƙe, ce, "Ah, ranka daɗe, ranka daɗe, makuwa kai naga ka shigo zaure?" Sai ce, "A'a, Bello Mai Tama ya aiko ne, ce zo mu ta yau sai ka koma NPN yau komin ciyaka."
Shi Shata kenan.
In ji shi Dauda Mani.
Eh, na fahimta, na
Ya je gidan Shatan, ya tarar da shi zaune zaure ana hira.
Na fahimta.
Sai ce, sai ya miƙe shi Shata na, "Yau makuwa kai, ranka ya daɗe?" Sai ce, "A'a, ba makuwa ne ba, Bello Mai Tama ya aiko ni." Ya ce, "Komin ka yau sai ka koma NPN." Aka yi ta wasa da rato, kaji wannan lalama da aka yi mai. Shikenan sai koma. Ka san shi wato da wasa da dariya sai ka ci shi da yaƙi, amma in aka ce za a bi shi da ƙarhi da yaji, to ba zai shiga ba. Kuma duk inda majority take ba zai tsalle. Ka san NPN ta yi majority a arewa. To sai ya ƙi shiga NPN inda jigajigan suke, sai ko ya tsalle koma wurin 'yar ƙaramar GNPP, aka yi ta takusawa da shi. An yi an yi koma, ya ƙi komawa. To a lokacin da ya koma din, sai aka je aka yi kamfen da shi, har ma Allah ya kawo rasuwar wannan mutumin Mamalo Shata, lokacin da aka zo nan wani biki na Bello Kirfi, 1983.
Eh, na fahimta.
To da aka gama wannan hidima, bayan Mamalo ya rasu, sai Lawai Kai ta yi Shata alƙawarin zai bashi mota. To motar da bai bada ba, Disamba 1983 sai aka yi taro a Kaduna. Yana zuwa sai duk ya kwaɗi, sai ya kai gaisuwa, ya gaida Bashar Mai Daura. Ya juya zai ta, sai Bashar Mai Daura sai ya ce mai, "Ya ka Shata?" Sai ce, "Kai," ce, "ɓannata da kai wani sa'i kana da wani abubuwa na miskilanci." Sai ce, "Yanzu wannan wane ne?" Sai ce, "Gwamna ne." "Na ina?" Sai ce, "Na Kaduna." Sai ce, "Shi ya kamata ka tsugunna ka gaida, ba ni ba, sai ka fara gaida shi tukun." Sai ce, "A'a, ni ba zan gaida gwamnan Kaduna ba, Lawai Kaita, saboda ai ka tambaye shi, ya san dalilin da yasa ba zan gaida shi ba, akwai alkawarin da ya mani ya hana ni." Sai ce, "To Allah baka nasara, wani alkawari kai mai?" Sai ce, "Ka faɗi dai." Sai ce, "Gaskiya na ce zan bashi mota idan aka yi in aka gama kamfen na ci gwamna." Sai ce, "To ka bada?" Sai ce, "Ban bashi ba." Wuf, Shata sai dace, sai ce, "To kama gaya mai ya yi ƙoƙari maza maza ya cika wannan alkawari, kyautan nan ta zo hannuna kan nan da sati 2, saboda nan da sati 2 za a kifar da gwamnatin su."
Ya salam.
Suna cikin wannan zance, ka bashi mota, yaushe za ka bashi mota? Bashar na ce mai haka. Sai Shata ya wube dace, sai ce in maza ma ka gaya mai Allah shi taimaki ran sarki, ka gaya ma mai girma gwamna wannan kyauta da alkawari ya cika, saboda alkawari babban magana ce fa gaban Allah. Kada ya cika alkawari mu je gaban Allah ya ja ma kai ne wani abu. Ka ce maza maza ya cika wani alkawari ya bada wannan kyautar mota, in ba haka ba nan da sati 2 to za a kihar da gwamnatin su.
To.
Wallahi sarkin Daura ce, wallahi tallahi sati 2, ran Lahadi aka yi abin, kuma ranar Lahadi da sahe Buhari ya kihar da gwamnatin Shagari. Ka tambayi kowa ƙasar nan, 31st December 1983, saboda ranar Monday 1 ga wata ba aiki ran nan. Ba zan taɓa mancewa ba, a lokacin muna form 3, 1984, 1st January. To waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda ba wani ke gaya mai ba, ji yake a jikin shi. Wato ya shigo cikin birnin Kano da mota da wani mutum ana ce mai Musa Ɗan Binni, ya mai waƙa wanda yake cewa Musa na gode Ɗan Binni. Cikin fage wajejen saitin mangariba sai ga mutane suna ta kiɗin mandiri, suna ta mandiri, suna ta mandiri, an cika hanya, an kaca kaca hanya, ba wurin mawuciya. Musa Ɗan Binni sai kama tsake na ta zage-zage. Sai ce a'a, bari zagi, wannan kiɗin da kake gani kakkare na shi. Kaga kiɗin nan na mandiri nan da ake ban manzan Allah da su Shehu ɗinnan, Shehu Tijjani, su wannan Ibrahim Kaulaha, nan gaba da 'yan shekaru kaɗan in bayan ba mu da rai, wannan kiɗin shi zai taking over. Sai an wayi gari makaɗa da mawaƙa namu na kalangu da masu kuntigi da garaya da molo da komi ma abin da ka sani sun nemi inda za su tsuguna su yi wasan sun kasa, amma waɗannan su za su yi taking over, ko ina su za a riƙa ji. Kuma ga lokacin Allah ya kawo mu. Na ce maka almajira ce ta yi bara zaure, ta ce nan ne gidan Shata aka je, ta ce ko bani dan daraja Annabi, domin darajar Juma'a ta babban rana. Aka ɗauko kuɗi aka bata. Tana tahiya sai Shata ya kalli Ya'u, sai ce Ya'u, Ya'u ya ce Allah baka nasara. Sai ce shin wai ita wannan almajira da gaske take? Shin Juma'a babban rana ce? Ya san abin wa. Wato Hausa ce tashi ta yi nisa, ta yi nisa, ta yi girma, ta yi girma, ta juya, ba ka iya gane girman Hausa ta yi. Idan Shata zai maka waƙa ya ambaci kalma guda ɗaya, tana iya meaning ɗin abu 10. Ruwa da yawa aka baiwa doki, in yayi kaɗan sai dai mai dokin. Kowane irin Bahaushe ka sani akwai irin fasarar da zai wannan magana. Ana ruwa bana ƙauyen mu, baba na ɗaka gemu waje. Ina iya baka fasarar wannan kalma wajen guda 10. To menene wani ke ce maka ma?
Kana maganan da suka je.
Yawwa, yarinya almajira ta bara. Sai ce shin wajen Juma'a babbar rana ce? Sai ce i, ana sa ran ranar Juma'a babbar rana ce, dan in mutum ya rasu malam nan ba tambaya kabari. Sai ce to ni ma kauran nan zan mutu.
To.
Yanda ka gana ma huta ma ba sai an man tambaya kabari ba. To kuma ran Juma'a ya rasu.
To masu kallon mu cikin wannan shiri na Shata Iko Allah, ina fata kun ji yanda dokta ya fara gaya mana kaɗan daga cikin intuitions, wato abubuwan da yake faɗa ta tabbata na Dr. Mamman Shata Katsina.
Na baka labarin wani ɗan dambe?
To, to buje.
Akwai wani ɗan dambe ana ce mai Garba ɗan Filanin Shata. To Shata na son shi. Duk sadda ya zo hili idan aka kashe shi ko kuma ya kisa, Shata ba abin da ya dame shi da yake ba kuɗi, ko da shi aka kashe, shi Shata ke zuba ma kuɗi. To sai ƙauna ta shiga tsakaninsu, to wuci wuci yakan je ya gaida shi. To akwai wani ɗan dambe abokin Garba ɗan Filanin Shata mai yawan zuwa tare da shi wannan Garba ɗan Filanin Shata, amma in ya zo zaure sai shi ya laɓe, sai Garban ya shigo su gaisa da Shata. Sai ya ce wancan wane ne ke bai da kai? Sai ce ai abokin shi ne. Sai ce to ce mai shigo mana. Shi kenan sai ya shigo. Haka ana ana haka ana haka nan. To sai ga Garban na zuwa amma kwana biyu bai zuwa da wannan ɗan damben. Sai ce shin ina abokinka? Sai ce ayya wallahi shari'a suke yi ran kai daɗe. Sai ce shari'a? Ya ce shari'a suke shi da wani kan wasu hidima ta wani ta kuɗi, ta rigima suke kan kuɗi, kuma shi ne ke bai da gaskiya, shi wannan ɗin abokin nashi. Shi ne sai Shata ce mai to yanzu ya ake cike? Ce a suna can dai kotu, za ma su koma ranar Litinin, amma rantsuwa za su yi. Sai ce shi Shata ka da baki ce mai to idan ka je ga albishir, ga sako ka gaya mai, ka ce in ji ni Shata, kada ya kuskure ya rantsuwa, abun da ya san gaskiya ne ya tsaya kan gaske shi. In shi ya ci ma wannan dan damben abokin shi kuɗi, to ya tsaya kan ya ci mai kuɗi, duk abin da za a yi mai a yi mai. Ba ka da wani abin da mutum zai iya maka wanda Allah bai shirya maka shi ba. Kada ya rantsuwa da Alkur'ani. Garba ɗan Hilanin Shata ya je ya gaya mai.
Bayan ya gaya mashi, wannan mutumin bai ji wannan magana ba. Aka je aka yi hidima, aka bashi Alkur'ani, ya rantsuwa, ya rantse akan ƙarya, ya alwala, ya rantse kan ƙarya. Ana gama wannan hidima, suka taho daga kotu, sai suka gangaro gidan Shata. Suka tsuguna, Shata ce, "Ya aka yi?" Sai suka ce, "Kaji, kaji, kaji, kaji." Ce, "La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka rantse akan ƙarya?" Ce, "Na rantse." Sai ce, "Yau wace rana?" Sai ce, "Litinin." Sai ce, "To, saura kwana 2 ka mutu. Maza ka tai gida. Ina ne garin ku?" Ya ce, "Sokoto, can wani ƙauye." Ya maza ya ce, "Nawa ne zai ishe ka kuɗin mota?" Ya kuɗi, ya ɗauko kuɗin mota ya mai dabulin, ya shiga cikin gida har ƙaro mai kuɗi ya miƙa mai. Sai ce, "Wallahi so ran Laraba za ka mutu, maza ka tafi gida." Ya gangara, ya kwashi kwanshi, ya tafi shi gida. Ran Laraba da su. To an yi haka kuma ga Dashi ɗan mutan Bakori. Shi ma ana zanna Katsina Nasara Guest Inn, Shata ya sai farin keke, ya sai likkafani da turmin zani. Farin keke ba ɗan ƙani, wannan ƙanan nashin da nake baka labari, ɗan Usman Sarkin Makera.
Na fahimta. Wanda ya tafi
Domin a lokacin ma ba mota. A lokacin sai ran Litinin kaɗai mota ke zuwa daga Huntuwa ta zo Katsina. To ana zanna Nasara Guest Inn, sai bai mai keke farin sifili, ce, "Ka tai Musawa, sai na zo. Kai ko Dashi ɗan mutanen Bakori, ga wannan turmin zane na matarka ne, in ji ni ka ce na baka kyauta, na bata. Wannan kuma alawayo likafaninka ne, maza ka tai gida, jibi za ka mutu." Shi kuma ran Juma'a aka yi abin. Ran Lahadi aka aiko Katsina, su Shata na nan zana Nasara.
Allah taimaki dakta.
Aka ce Dashi ya rasu, dan mutan Bakori. To wato al'amarin ne baka iya ganewa. Dan masanin Kano ya gaya mani, ya ce i irin wannan abun, tunda dai Shata ba annabi bane, to dole sai dai a kira shi intuition. Kuma wani malami alarama a nan Kankara, na taɓa tambayin shi, ya ce mani irin mutane masu baiwa irin Shata za su ji abin a jikinsu. Ranar Juma'a mun haɗu da ni da Ibrahim Sheme wanda muka Shata ikon Allah, Yusuf Tijjani Albasu da kuma Ali Malami, su suna Kano. Amma.